Warahmatullah. Barkan ku da dare, fatan kowa na lafiya. Yau a ci gaba da karatunmu, mun tsaya ne a exercise 3, wanda ya fara muka fara bayani akan peak formation high da peak formation low da kuma 1 2 3, level 1 2 3, shi ma wanda na yi bayani a kansa, sai intraday cycle wanda a kan shi ne zan tashi, da kuma US reversal da kuma area where peak formation high and low correspond with intraday reversal. To yanzu dai a gurguje, ba ɓata lokaci ba, za mu je kan MT4 sai mu gani. Mun yi magana dama kan level. To ya kamata in ɗan ƙara yin bayani a kansa ga yadda yake faruwa. Mun saka auto rotation. In ya buɗe, ma mu je H4 an fi gani. H4 an fi gani. H4 an fi gani. Kamar yadda kuke gani nan, ga shi nan da aka zo aka yi head and shoulder. Wannan rising ɗin level 1 ne, sai aka fitar da a continuation pattern. Aka tafi level 2, suka fitar da continuation pattern. Sai aka tafi level 3. Za ku ga level ya ƙare. Kalla sosai za ku gani. 1, 2, 3. Zuwa ƙarshen peak formation ɗin. Shi ne abin da yake faruwa yawanci. Kamar nan ma, an gani 1 continuation, 2 continuation, zuwa 3. Sai suka tafi wani dogon consolidation, shine za su yi reset. Kan da abu da ake kira reset, shi ma za mu zo shi a littafinmu na gaba. Kamar nan ma, 1 retracement, 2 retracement, 3. Za a fitar da continuation pattern, sai trend ya canza direction. To duka haka suke bi, haka suke yi. Abubuwan ne daidai level ɗin yana ɗan rikitarwa, sai a hankali mutum zai gane ina ya dosa. Sannan kuma ya fi yawan faruwa akan major pair. Major pair shine duk wata pair a forex wanda aka yi pairing ɗinta da USD. Kamar misali, za ku ga wannan NZD USD major ce, akwai USD CAD major ce, akwai Euro USD major ce. A karatuna na farko na gama FX team na group, ina jin mun yi magana akan forex majors guda bakwai ne, I think, ko guda bakwai ne ko shida. To dai shine dai wannan bayani game da wannan. Sai kuma peak formation high da low. Kamar yadda muka yi bayani nan, farkon da zuwa ƙarshen level shine peak formation low, peak formation high. Sai 1 2 3 level wanda muka yi bayani: level 1 retracement, level 2 retracement, level 3 ko boom, the cycle is completed. Wannan shine dai abubuwan da muka yi, ina tunanin last week. Yauwa, sai midweek reversal. To abin da ake nufi da midweek reversal ba wani abu bane ba face me. Za mu koma a 1 hour. Zan muku bayani ku gane. Abin da ake nufi da midweek reversal ba wani abu bane. Kamar yadda na ce, wannan period separator ɗin, to in dai a 1 hour ne, kowanne yana fara daga rana ɗaya. Kamar yanzu mu ɗauka daga nan. Za ku ga 16 August. To 16 ta buɗe a nan ta rufe a nan, 17 ta kuma ta buɗe a nan ta rufe a nan, 18 ta buɗe a nan ta rufe a nan. To daga 18 ɗin nan, wannan ita ce Juma'a. Za ku ga 19 kasuwa a Juma'a ta rufe a nan ko? 19 kasuwa a rufe. Ok, 19 ce a nan kasuwa ta rufe. Sai zuwa 20. To 20 kasuwa a rufe, 21 kasuwa a rufe, 22 kasuwa ta buɗe a nan ta rufe a nan, 23 ta buɗe a nan ta rufe a nan, 24 ta buɗe a nan ta rufe a nan. Da aka zo 25.
Babu 26, 27 babu kasuwa ko? Sai 28 ta buɗe a nan. Ko 28 ta buɗe a nan, ta rufe a nan. 29 ita kuma inda 28 ta buɗe ta rufe, ita kuma ta buɗe. To haka haka abun yake tafiya. To yanzu mu ɗauka kamar daga, let's say, 25 nan. In ɗauko abubuwa saka mana. Za ku ga ina jin daga 25 ne nan ko? Za mu kira nan farkon sati tunda 24 ta buɗe a nan, ta rufe a nan. Nan kuma muna 25. 25 ta buɗe a nan, ta rufe a nan. Nan kuma 25 ta buɗe a nan, ta rufe a nan ko? Nan ne ƙarshe. Nan ne dai Friday. Nan. Nan shine Friday cikin nan. To kun ga 28 ne ya zama a Monday ɗinmu ko? Sai mu ƙirga kwana 5 baya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kun ga nan ne wani satin namu. Bara mu ƙara sa mashi. Abu. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ina tunanin nan ne ko? Mu ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. In kuka biyo za ku gani. Gashi. 17, 18, huh? 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sai 21 Monday ko? To kaga Monday ko? Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ko? To a nan gurin abin da yake faruwa, Litinin za ku ga kasuwar tana tafiya sama, Talata ƙasa. Amma Laraba da ta zo fa, kasuwa sai tayi ƙasa. Kalli abun nan sosai. Litinin kasuwa sama take, Talata kasuwa sama take ta ɗanyi ƙasa. Wednesday, Laraba da ta zo ana shiga Alhamis, boom. To wannan shine midweek reversal. Kasuwa za ta iya tayin sama, to ranar Laraba sai tayi ƙasa zuwa Alhamis tayi reset tayi ƙasa. Na fatan an fahimta. Haka zalika da za mu shiga next week, ina tunanin abin da zai faru kenan. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To let's say mu kange nan. Mu kange nan. Ina jin nan ne ko? Nan. To, za ku gani. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ina jin haka ne dai ko? Za ku gani. Ranar Monday kasuwar ƙasa take, take yin sama. Talata sama take. Laraba da tayi sama sai kuga tayo ƙasa, to ta ci gaba da consolidation har zuwa Juma'a inda tayi reset ta sauka. To kusan kowane sati abin da yake faruwa kenan. Midweek reversal. Za ku gani ranar Laraba yake canza yawanci. Duk da dai akwai wani lokacin da ake yin wani abu wai shi straight away trade. Za ku ga an zo ba a yi midweek reversal ɗin ba, to irin in kasuwa tana da volume sosai shine ba ta yi to. Amma dai mostly abin da yake faruwa kenan 1, 2, 3, 4, 5. Abin da yake faruwa kenan. Sai nake in ƙara nuna wani example ɗin guda ɗaya. 1, 2, 3, 4, 5. Wani lokacin ba a yi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Shi kuma nan da za ku gani kasuwa ai daga sama ta shigo. Litinin, Talata aka zo Laraba sai kasuwar ta juya tayi sama. Nan kuma fa Monday ko Tuesday, Wednesday. Za ku ga daga Monday ƙasa tayi. Da aka zo Wednesday, midweek reversal, kun ga ya faru ana. Kasuwar ta juya ta koma yin sama. Ba misali dai duka sai da ta yi sama sosai. To haka ne Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. To kusan abin da yake faruwa kenan. Indai ba an samu straight away trade ba. Abun ya fi faruwa ga major pair. Major pairs ya fi faruwa gare su sosai sosai. Shine dai midweek reversal a taƙaice. Sai a je a ƙara duba shi sosai. Sai US, sai muyi magana ne a kai. Mun magana akan intraday cycle ko okay, yauwa mun sai na huɗu ya ce level 1, 2, 3 under consolidation, wanda shi ma na bayani, sai intraday cycle. To me ma intraday cycle ne? Shi ma sai mun koma kan chart. Abin da ake nufi da intraday cycle ba wani abu bane ba face yanayin yadda kasuwa take faruwa a rana ɗaya. Abin da ke faruwa a rana ɗaya a kasuwa. Ba mu shiga kamar Euro USD, duk dai wani major pair ma da kuka sani. Indai abu yana haɗe da USD, in ka shige shi zai baka. Abin da ake nufi da intraday cycle, za ka ga daidai farko farkon nan, za ku ga ana consolidation, za ku ga ƙananan kandira ne. Daidai farkon rana ƙananun kandira ne, ƙananun kandira ne, ƙananun kandira. Ko? Ƙananu, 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 ƙananu. To abin da yake sa wannan abu ya faru wannan daidai lokacin, kamar yadda na yi bayani a fundamental analysis trading session, lokacin da America suke rufewa, lokacin kuma Asia suke buɗewa. To shi wannan daidai lokacin, to shine ɓangaren Asia. Kun ga America ba ciniki, to shi sa kuɗinsu za ku ga yana ta rawar banjo da daddare kenan ana ko? To shine fa. To in aka shiga Asia a hankali, a hankali, a hankali, to za a yi sama. Za a fitar da wani abu ko M ce ko W, zai zama sunan shi London pattern, boom, US reversal. To wannan dirar da aka yi ita ce US reversal. Asia, London pattern, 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 US reversal. Haka duka yake ɗan faruwa. Kuma frequently yana faruwa. Asia, London pattern, US reversal. Asia, London pattern, US reversal. To wannan dai shine dai US reversal. Za ku ga an shiga. Kamar nan Asia, London pattern, US reversal aka fitar, sai aka yi sama. Asia, London pattern. Wannan kuma shi ake kira da straight away, kamar yadda na yi muku bayani, straight away trade. Ba tsayawan sauraron London pattern ba. Asia, London pattern, ba wani US reversal, kawai an wuce an cigaba da tafiya. To irin wannan ina tunanin ko zai kasance ranar Laraba ne midweek reversal, ko kuma dai ranar akwai news mai ƙarfi ko kuma wani abu. To irin wannan shine behavior da kasuwa yake faruwa. Kuma kamar yadda na faɗa muku, market is dynamic. Wataran ma za ku ga gaba ɗaya ranging ake, kamar nan maybe yanzu inda aka bi wannan rana za ka ga holiday ne, bank holiday. Ranar da bankuna suke hutu a ƙasa. Kaga ba lallai a samu wannan ba. Kun ga wannan Asia, London pattern, US reversal. Asia, London pattern, US reversal. To kun ga US bai wani taka rawar gani ba sosai. To haka ake gane su. Haka ake gane su. Zan ɗan yi illustration ɗinsa a cikin chart ku gani. Kamar yanzu nan. Da nan. Market ɗin lokacin Asia da daddare za ta zo tana consolidation. Za ta yi sama, ta yi London pattern, sai ta yi US reversal, sai ta ɗago ta shiga wata rana. Asia za ta tafi sama, London pattern, US reversal, sai ta tafi wata rana. Kamar yadda kuke gani. Sama, Asia, London pattern, US reversal, za ta ɗago ta tafi wata rana. Idan a uptrend ne. Idan kuma a downtrend ne, za ta shigo Asia, London pattern, US reversal, za a ɗan juya a tafi wata rana. Kuna gani? Ya shigo da consolidation. Muna cikin Asia nan, London pattern, an fitar da London pattern, dawo nan da aka yi US reversal. An shiga wata rana, an shiga consolidation. Asia, London pattern da wadda aka yi US reversal. To haka ake yin sa. Na fatan an fahimta. To duka waɗannan abubuwan da kuke gani muna yi, ba wai lokaci ɗaya ma muka san su ba, sai da muka haɗa da practice. Sannan karatun da ake mana muna dudduba su akai akai, haka ake yi wajen a gane. Sai area where sai intraday cycle shi muka yi bayani yanzu, shine na biyar da kuma na shida shine mai US reversal, shi ma dai a ciki duka a haɗe muka yi muku bayanin sa. Sai suka ce area where peak formation high and lows are corresponding with intraday cycle. Wani inda wai peak formation high da low suke corresponding da intraday, okay, reversal. Intraday reversal. Za mu ga H4. Kamar yadda kuke gani, a nan ma kusan abin da ake kenan Asia, London pattern, US reversal. To kusan duk haka ake, amma a 1 hour an fi, tunda kun ga 1 hour shine nan wanda yake kullum daily abin da yake faruwa a kasuwa. To inda peak formation yayi corresponding da wannan, kamar nan gurin yanzu. Haka consolidation ake, sai aka yi London pattern, US reversal, Asia, London pattern, US reversal. To kusan duk shine eriyoyin da abin ya corresponding, kun ga kamar za mu ce da nan da nan da dai sauransu. To wannan shine dai wannan na bakwai ne, I think, abin da suke bayani a kai. Mu shiga sai kuma exercise 4: make list of all the patterns, features and characteristics that have been discussed. Create a definition, description of them. To wannan zai zama as assignment. Pattern ɗin da muka yi su gaba ɗaya, za ka zo mana list ɗinsu ka turo mana, sannan kuma da kuma abubuwan da ayyukan da suke yi. Idan wannan ya faru, me yake aiding, me yake sa a yi? Sannan kuma in ya faru, buy za a yi ko sell? To sai kuma we find the expected high of the day on all the six measures using pivot calculation. To wannan wani lissafi ne wanda ake yin shi da pivot, wanda mu a strategy mu ba ma amfani da shi. Ina kawai za mu tsallake shi tunda mu ba amfani za mu yi da shi ba. Sai magana akan divergence using the RSI. Ina tunanin a karatun da na turo mana za ku tuna me RSI, Relative Strength Index. To ana amfani da wani abu shi divergence. Menene divergence? Divergence dai, idan aka ce divergence, wani waje ne da ake samun bambanci tsakanin indicator da kuma price action. Wani waje ne da ake samun bambanci tsakanin indicator da price action. Let's say indicator ta nuna cewa ƙasa za a yi, shi kuma price action ya nuna cewa sama za a yi. To a irin nan gurin dole ana samun bambanci na cewa mai divergence ya riga ya nuna za a yi ƙasa, market ta nuna sama za a yi. To za a samu cewa dole mai market ta yi reaction a wajen. Bara mu ɗauko RSI indicator domin mu gani, za mu iya gane wajen da aka samu divergence. Ko? Za mu shiga main chart, Relative Strength Index, RSI period. Ok, ina jin ma sai center take ko? Sai tan. Za mu duba inda aka samu divergence. An fi samu ƙaramin time frame, 15 minutes da kuma me, kuma 5 minutes. Kawai dai abin da yake faruwa a RSI divergence shine me divergence ɗin ya nuna cewa sama za a yi, shi kuma price action ya riga ya nuna cewa ƙasa za a yi. To a irin wannan wajen dole ana samun cewa price ya gaskata, ya ƙaryata divergence, ya ƙaryata indicator, sai ku ga an juya. Kamar dama yadda muka bayani a bidiyon mu na indicator na cewa me indicators suna lagging. To ɗaya daga cikin abin da yake sanya su lagging kenan. Babu ko ya samu divergence ɗin nan da yake ni ba wani aiki ma nake da shi sosai ba. Koma 4 hour ba.
Zan ga ɗan banza. Babu shi. Kuma dai in ce ban gani ba. To, abin da ya nufi dai anan kamar yanzu shine market ɗin nan yanzu da ta zo level ɗin nan, misali sell ce, sell a divergence. To kuma sai ya zamanto me a nan price action a ƙasa yake, yana nuna ma buy. Kun gane? To shine divergence. Price action yana ƙasa, ita kuma tana nuna ma cewa sell za a yi. Price action yana nuna ma buy za a yi, ita kuma tana nuna ma sell za a yi. To dai ban gani ba, da yake dai ba strategy na bane, ba wani aiki nake da shi ba. Amma bara mu gani a hankali ko kuma bara mu shiga Euro USD ko Aussie, ga Aussie dala. Ko za ta nuna mana? To kaga wai divergence har yanzu ban gani ba. 30 minute. Yau ina tunanin kamar nan na same shi. Wannan na samu wani. A daidai nan. Ta nuna an zo har level 80. Kuma muka ce mai level 80 yana da probability na cewa mai market will come down. To amma me ya faru? Kun ga yadda kasuwa ta ɗaga. To wannan shine RSI divergence. Market ta zo level 80, za ka iya kai sell a nan. To kuma sai kuka ga abin da ya faru. Boom, kasuwa ta yi sama. To a irin wannan lokacin shi wannan divergence ɗin, kamar in ka zo kai applying ɗinsa a level. Kana ji? Idan kai applying ɗinsa a farkon peak formation high ko peak formation low, to yana mugun bada wannan da yawa. Confirmation na entry shi kaɗai ba za a yi aiki da shi ba, sai dai misali let's say ka zo ka gama analysis ɗinka, to wajen haɗa hujjojinka sai ka samu da divergence, to wannan ma zai ƙara ƙarfafa maka gwiwa akan cewa yes, analysis ɗinka yana da ƙarfi. Za a ci gaba da tafiya. Kun ga let's say kamar wannan, kun ga M pattern ce ko? Double top. To just sai ka samu divergence a nan. Sai ka samu wannan leg ɗin, misali let's say ta fito a nan ƙasa, ta nuna ma cewa fa let's say buy za a yi, ba sell ba. Ka samu confirmation ɗin candlestick, za ka bi confirmation ɗinsu, ba wai confirmation ɗin indicator ba, sai ka bi su wajen kai sell ɗin wannan kasuwar, ba kai buying ba wanda RSI ta gaya ma. To wannan dai a simple dai shi ake nufi da divergence. Duk wanda kuma yake so ya ci gaba da amfani da shi, sai ya je ya ƙara yin bincike a kansa. Tun da dai shi a wannan kasuwar forex kowa da irin abin da yake mai. Wani sai ka ga shi kuma divergence nan da shi yake samun kuɗi. Ku je ku bincika. Wani za ka ga da Fibonacci retracement. Akwai wani babban trader da na gani, shahararre ne. Shi cewa wallahi duk shi tun da yake trading wahala yake sha, amma baya ci riba. Amma tun da ya samu Fibonacci retracement shi kenan. To use TDI in the context of MM pattern and mark up the entry and exit signal based on TDI. Wannan wata indicator ce TDI da market makers suke amfani da ita. To kuma ita babu ita a MT4, balantana mu nuna ta, sai dai a trading view ne na kwamfuta. Ita sai ma ka yi subscribe, to kuma mu dai kan bamu amfani da ita. Yauwa. Sai magana akan wannan: find and identify example of straight away trade, mark them out, particularly looking for previous trap moves and levels. To wannan yana magana ne akan straight away trade, wanda shi ma ne na yi magana a kansa. Kawai abin da kake buƙata shine mai abin da na yi a baya ka ƙara bibiyar sosai. Me ake nufi da straight away trade? Straight away trade kawai idan market ta zo, misali ta taho tana Asia London pattern ko US reversal. To idan ta tashi kawai in ta tafi Asia nan kawai za ta ci gaba da yin sama ne kawai. Shine straight away trade. Kawai za ta tafi direct. Shine straight away trade.
To describe the process and patterns of a 24 hour cycle. To wannan sai dai ka je ka kalli live market, sai ka kalli, ka yi describing me ya faru, wane process aka bi wajen aka fitar da wani pattern a kasuwar da ta faru na trading cycle na 24 hours. Kamar dai da dai na yi bayani na Asia, London pattern, US reversal da dai sauransu. Sai ka zo ka yi describing kai ya ka gani abubuwan suna faruwa ko ba sa faruwa. Kamar yadda na yi bayani, market is dynamic. Za ka iya zuwa ranar da za ka je kuma ka ga ba a yi ba. To ba wani abu bane ba. Eh, ba wani abu bane ba, amma dai still ka sani cewa fa market tana yi. Behavior ce ta kasuwa. Sai exercise 10 suka ce find stop hunting M W trend run MYC 200 bounce shark fin long short on a single pair. To ka je ka nemo inda aka yi stop hunting a M pattern da W pattern. Menene stop hunting? Stop hunting abin da ake nufi, kamar yanzu nan M pattern ce. To maimakon kun ga a daidai nan gurin ya kamata ace ta juya. A daidai nan gurin. First top, second top. To idan suka tashi sai su fice nan. To kai da kai sell a nan. Let's see, sell here ko? Ka sa stop loss ɗinka a nan. Su kuma suna sane sai su tura trend ɗin nan ya je ya cire stop loss ɗinka. Sai a dawo a ƙasa a zabge. Ya kuke gani? An yi stop hunting ɗinka. To shi ma wannan zai zama assignment. In W ce ita ma haka, sai su ƙara gicciye ɗaya don mugunta, sai su cire stop loss ɗinka. Sannan kuma ka ga market ɗin ta tafi direction ɗinka. Shi sa advisably in ma za ka yi trading ɗin M, in aka yi hakan nan, kar ka kama ta daga sama. Ka bari ta dawo nan ta yi retest, ta fitar ma da candle ɗin da zai ya baka shape mai kyau a nan, sai ka shiga. Ya fi more confirm than the first one. Ina fatan an fahimta. Ya fi more confirm. Sai dai kuma riban shi ba ta kai wancan ba. Ɗayan zai zama risk entry shi wanda yake a saman kan M ɗin. Wanda kuma yake riba sai bayan an yi break out na neckline an dawo, shine na reduce risk entry. So sai kuma wannan bayani nake game da session ɗin. Kuma kun san gashi nan Japan ko Asia tana shiga 00.30, shine 12:30 ko zuwa 7 GMT. To mu kuma in 00.30 ne, kaga a lokacin da aka yi littafin nan kenan. Wanda kuma mu yanzu ina tunanin Asia nan shiga ƙarfe 10 take shiga na dare a yanzu. To kun ga ba za mu yi amfani da shi ba, shi da wani amfani. Saboda lokaci yana canza. What is market maker? In trading currency, market makers function as intermediaries in sales and purchases between two parties on two currencies. For example, a bank will function as a market maker when it collects sellers of the US dollar and then sell to the investor who give euros in exchange. The value of each currency is based on the currency market value. Wannan kawai bayani suke akan yanayin yadda market maker ne. Kuma yanzu in za ka yi exchange na su market maker suna matsayin middleman wanda suke a tsakiya, su za su anshi kuɗin ɗan wancan ƙasar, sannan ɗan wancan ƙasar ya zo siya ko ya oda su siyan masa. To su ne a tsakiya. To su in suka ga dama su ne nan za su yi mugunta. Sannan kuma duk wata daraja ta wani kowane kuɗi based on farashin da yake da shi ne. To beat the MM. To idan fa kana so ka kai maganin market makers, ya zama na cewa me you need to understand the basic objective of their movement. To dole ka san yanayin yadda suke movement ɗinsu a kasuwa. Idan kana so kai beat ɗin BTMM, wani suna son beat the MM, beat the MM, BTMM ko beat the market makers. Idan kana so kai beating sense ɗinsu, dole sai kana tunani irin nasu. Overall, the MM are traders and the objective is to make money. To ka sani fa su ma fa MM fa traders ne, su ma kawai objectives ɗinsu shine su samu kuɗi. This includes strategies to trade against retail traders. To a irin lissafin da suke, kun ga mu retail ne, ba mu da wani ƙarfin da za mu juya kasuwa ko wani abu. To a irin yadda suke samun kuɗi shine mai irin su tura trend, kamar yadda na yi magana akan wannan M ɗin wanda suka yi trap suka fitar da ƙafar ta taito, irin wannan sun san inda retail suke kasuwanci. To tun da kaga sun san sirrin inda za ka sa sell ka sa buy. To kai ma sai ya kamata ka san sirrin su inda za su je su doke ka, kai ma sai ka ƙi sa sell ɗin, sai ka jira idan suka yi pull back suka dawo a neckline sai ka shiga. To kaga kenan ka yi tunani irin nasu. Wannan shine a taƙaice. The major difference between other traders is they have the ability through access to massive volume to move price at their will. So the money they aim to buy at lower price then sell it at higher price. To irin muguntar da market makers suke shine me?
Za su tura farashi sai sun gama fitar da wanda suka ga dama, sannan kuma sai su yi sell a nan can sama, kuma sai ka ga market ta yi drop. Saboda suna da ƙarfin kuɗin da mu bamu da su a matsayin mu na retail. Ko da a tattare kuɗin market makers sun zo sun zuba kuɗinsu kamar banki ne. Idan yanzu banki ba sai ya canza al'amuran da ke kasuwa ko gwamnati, yanzu yanzu ne zaka ga abu ya canza. To kamar su ne da wuri-wuri za su canza duk wani abu da yake wakana na kasuwa. To abun da irin ɗaya daga cikin muguntarsu da suke shi ne me? Introducing traders to take positions. Sai su zo su ma abu wara-wara, kaga M pattern ce, a bara in shige ta, a wannan tayi. This is achieved by using a range of price movement to trick traders to taking position in a given direction but then reversing it again. Za su gama yaudarar ka, let's say ana uptrend, ana uptrend kawai, ana uptrend haka, kuma uptrend bai ƙare ba a karatunka na level. Kawai sai ka ga M pattern ta fito a nan. Misali impulse correction, to daidai nan gurin wai kawai sai su yaudare ka da matsayin M pattern ce. Kawai ka je ka yi selling, kuma alhali me? Market ɗin fa level ta yi, continuation pattern ta fitar burum, sai ga an wuce ka. To ka ga wannan me? Kai kana expecting za a yi reversing kasuwa, kuma ta ci gaba da yin sama. To ka ga me? Rashin ilimin ka na market makers shine jama. To this means that MM can sell a specific currency at a certain price and then buy it back at a lower price. To sun suka ga dama su sai da ita kasuwa da suka ga dama, sannan su siye ta a farashin da suka ga dama. Haka har sai sun bawa retail traders azaba, too much pain from the currency value moving backward and wanting to sell it back again. To abin da suke bayani a nan shine kamar yanzu nan ne market ta tsinke da gudu, sai ɗan retail sai ya yi buy a nan. Ta tsinke da gudu da ya buy a nan, stop loss ɗinsa a nan, kawai suka da ita nan gurin, sun je sun yi stop hunting, let's say nan SL ɗinsa ne, sun cire shi. Boom, sai suka zo suka wannan ɗinta a nan. Da ta dawo market ɗin, a ɗan retail me zai ta market ɗin ta koma sell. Sai ƙara yin sell a nan. Stop loss ɗinsa a nan, kawai su juya. Sai daman ashe me saman za su yi, sai sun yi wiping board tukunna za su tafi. To hakan zai sa retail traders su zama panic, suna cikin too much pain, su zama panic. Sai ka yi losing psychology ɗinka gaba ɗaya, sun birkita ka, ka yi loss a nan, ka yi loss a nan, ka buɗe trade ka yi SL, ka buɗe trade ka yi loss. Idan baka natsu ba, nan da nan sai ka kai gagarumin asara. Wannan shine. To don haka yana da kyau idan mutum ya fara trading ya saka nutsuwa, sannan kuma ka tabbatar da cewa wai ba wai zuwa kai kawai ka buɗe order randomly ba. Ya zama na cewa no trade, no setup, no trade. In baka da setup, baka tsaya kai analysis ba, ba ka yi trading ba. Saboda market ɗin nan bata san kai mai kuɗi bane ko talaka. Duk kuɗinka, duk talaucinka, in ka buɗe order ba daidai ba, to sai ta hukunta ka. To sai number two, create panic and fear to induce traders to become emotional and think irrationally. Shine me? Suna ƙirƙira tsoro a zukatan retail traders saboda su zama mai emotional, su damu and think irrationally. Ga fa tunaninka na daidai, abunka, analysis ɗinka abu sama zai. Amma kawai daga fitar wani news ko wani abu da za su saka maka shi, kawai sai ka je ka yi wani tunani mara kyau. Nan da nan kawai kaga an saki wani candle guda ɗaya ya tsinke, ya fita a guje can, kuma sai ka ga tsu ya zuƙe. Ko kuma spike candle inda akwai wani abu, boom and crash, nan da nan kaga boom, candle ya fashe pap kuma ya yo ƙasa. To shi ma wannan duk market makers suna iya saka shi. Sai kuma news release. To this is part of market makers, suna sakin news. Zaka ga fundamental analysis an ce ma news kaza, news kaza, duk suna sakin sa ne saboda kasuwar ta juya, su samu alkhairi, samu kuɗi. Sannan kuma su yi trapping ɗin retail trader waɗanda ba sa jin magana. Don retail traders in ya zamana cewa kana ɗaya daga cikin masu jin magana, to za ka samu alkhairi a ciki. Sai kuma inexplicable price behavior, ka ga kasuwa tana tafiya anyhow, anyhow, kawai sai kai dai randomly kasuwa kawai ka rasa ma ina ta dosa. To duk tsiyan market makers sai kai ta buy kana sell, ana cire ka a stop loss. Su kuma suna samun kuɗi. Hit stops and clear the board. To wani lokacin kuma shine mai they forces traders into margin trouble and ultimately out of the game. Akwai wani abu da ake kira MC margin call. To shi margin call, idan kuɗinka ya kusa ƙarewa a kasuwa, za ka ga wajen balance ɗinka da equity da margin kawai ya yi ja. To in ka ga wannan jan abun, shine margin call. By force ma sai sun sa ka fita daga kasuwar nan, sun cire ka daga kasuwar gaba ɗaya, sun yi blowing ɗin account ɗinka. Saboda irin Abubuwan da suke yi. Sai aka ce, what tools does the market makers have? Even though they have number of tools at their disposal, they do have some restriction imposed on them or outside authority. This include IMF. To su ma fa duk da suna wannan muguntar, suna da wani restriction. Akwai IMF, IMF, International Monetary Fund ne, I think. To su suna musu regulation, the ability to move price to naira so as to avoid a collapse of the market. To dole duk wannan muguntar da suke, to suna yin ta ne, suna duba wannan International Monetary Policy ne kawai, na manta. Ta yadda cewa kar a je a lalata kasuwa ko darajar wani abu ya lalace. Dai suna sakin abun nan, to dole sun tabbatar da cewa ga inda za su kai shi ba tare da an cutu ba, let's say a ƙasa ko wani abu. Sai kuma this generally limited ADR and will move as such as 200 pips per day. To akwai wani abu, duk gudun da suke dai baya wuce pip 200 wai a rana. Wanda gaskiya gold ma yana iya wuce haka. Gold yana iya wuce, ba ma iya gold ba. Su USD JPY in dai da wani kyakkyawan motsi sosai suna iya wuce 200 pips a day. They do not have unlimited equity, so it is necessary for the market to close position and regain balance periodically. Su kansu fa kuɗinsu da suke trading da su ba unlimited ba ne ba. Akwai lokacin da su kansu suke buƙatar su regaining ɗin balance periodically. Kaga ko dole ba zai yiwu ace sun tsinke candle haka ya tafi ba. Dole sai an ɗan yi pullback saboda su ma su regaining, saboda su ma dole suna loss. Su ma dole suna loss. The only tools they have are to be able to sell currency in different volume at different prices by doing it systematically. They can entice traders to take position by providing evidence that price is going to move in a certain direction. Kawai nan duka dai da sauran abubuwa ne wannan, kawai duk bayanai bayanai ne. Mun gama masu amfanin a littafin can, kawai duk bayani ne da anatomy da wani waye waye waye. Duk yanayin abubuwan da suke faruwa. Asia range bayanin ne da muka yi ne, London Asia, London pattern, US reversal. To duk irin bayanin su ne. Wannan dai shi ne. Yau sai bayanin da ne za ku gani gata dai wannan M ɗin. Wata za ku ga ta ƙi kaiwa saboda mugunta, sun san kun sa order ku a daidai nan. To ba su kai ta nan ba, su ɗau order ku sai su yi kwana a nan. Ba su ɗau order ku ba kuma su tafi kasuwar. Wata kuma in suka tashi kamar yadda kuke gani. Wannan equal ce ma na ga. Daidai da daidai ce. In ana zuwa aka zuƙe sai aka yi ƙasa. To kun ga wannan ma ku kalle ta sosai, za ku ga M ce. Kun ganta? Ba a ƙarasa ɗaya ƙafa ba aka zabge saboda mugunta irin tasu. Kai, M dai Allah ya kiyaye. Ga peak low, ga peak high. Kun ga wani kalar peak formation high, sai ku ga kamar wani consolidation ake, ashe market juyawa za ta yi boom. Ta yi sama da dai sauransu. Sai magana a kan su wannan wedge pattern ɗin. Wedge ko gashi tap tap tap, boom, market ta fita. Tap tap tap, boom, market ta yi ƙasa. Wanda muka yi a kai continuation pattern ɗin nan da su waye da sauransu. Duk dai gasu. To yauwa kun gan shi. Ga ran Laraba, bayanin da na yi ran Laraba, kasuwa za ta tafi. Ana Litinin, Talata za a ɗan yi volume sosai zuwa a ɗan shiga ranging zuwa dare. Laraba tana fitowa, boom, midweek reversal har zuwa Alhamis, Juma'a kuwa an zabge. Friday daman ba ta da volume sosai. Haka zalika daga Friday ɗin nan za a zagayo ta Monday a ƙara shigowa, ga ta nan. Monday ta shigo, Sunday kai daman ba kasuwa zuwa Monday. A Monday ta ɗan yi volume ta tafi. Talata an ɗan yi consolidation an tafi. Laraba boom, midweek reversal. Alhamis zuwa Juma'a. To kusan dai abin da yake faruwa kenan. Ni wani ɗan ƙarin bayani ne za ku gan shi, kun gani midweek. Gashi nan midweek high, midweek high. To wannan dai shine abubuwan da suke faruwa. Ana littafin ina tunanin a nan zamu barshi. Zamu barshi. Duk sauran duk seminar ce da sauransu. Ga duk wanda yake so sai ya je ya buɗe shi ya ci gaba da duba shi. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mana albarka a karatunmu. Allah ya sa mu dace.
Bayan bidiyon nan zan saka muku shi, sai ku duba shi. Allah ya sa mu dace.